To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a wannan sati kuma a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci. Shiri ne kuma wanda muka lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe, makaɗa, kai har wani lokacin ma mukan lalubo 'yan kallo domin su faɗi ra'ayinsu domin gyara wannan wasa na gargajiya. To yau za mu tattauna ne da Idris Ɓamɓarewa a batu na ajo da muka ji ya sa wa Ramadan Garba Ramadan Uban Faɗa. A ranar Ladi mai zuwa kenan za a yi wannan ajo a gidansa da ke nan Maraban Nyanya. To za mu tattauna da Ɓamɓarewa a daidai wannan lokaci, sannan kuma a cikin wannan shiri za mu lalubo shi Uban Faɗa ɗin, wato Ramadan Garba Ramadan, domin mu ji shin wanne irin shiri ya yi wannan ajo kuma menene fatansa ga masoyansa. A Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa. Kamar yadda kuka sani, sarkin yaƙin Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulani Afirka, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan talakawa injiniya AS Lay. Sarkin yaƙin Honorable Wadada, gwamnan mu na gobe idan Allah ya so ya yarda. Ina muku fatan alheri, ina kiran masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, ba wai in ce Najeriya ko Afirka ba gaba ɗaya, duniya ce gaba ɗaya. Saboda Ramadan shine gishirin dambe a Najeriya ko kuma a duniya ma gaba ɗaya. Mun sa mai ajo ne, akwai wato amininsa Alhaji Kabiru Dogozo, Alhaji Zirmi, da kuma akwai Alhaji, gaya min sunan shi wannan gayan Dogozo.
Alhaji da na Nijar kenan.
A'a, ba Dogozo na Nijar ba.
Wanne?
Wannan ɗan Maidugurin nan.
Ok, na gane, wannan wanda ake musu waƙar mai kacau-kacau?
Eh.
Na gane.
A su ne suka ce a sawa Ramadan wannan ajo. Wannan ajo dama tun bara za a yi shi. Allah bai yi ba, har aka je aka mai ajo a Gwagwalada. Ya koma jihar Kano aka mai ajo, kuma ya je Gawan Bature can ma aka mai. To kuma ga auren nan ya zo gab, shine suka ce to su a sa mai wannan ajo. Kuma uban bikin wannan ajo shine Alhaji Zirmi wanda ke birnin tarayya Abuja. Ya ba da go ahead a sanar da wannan ajo saboda yanzu ne kawai ke da lokaci, yana so ya yi tafiya. Kuma ya ce a sa wannan ajo, shi ya sa muka sanarwa Ramadan da wannan ajo. Ajo ne wanda muke so a tara mai gudumawa wanda ya kamata, kamar yadda jihar Kano ta taimaka mai, saboda Ramadan na kowa ne. Ramadan da Kano da nan duka ɗaya ne a wurin shi. Saboda haka ya ba mu gudumawa akan harkan dambe, da daɗi da wahala mun kira shi zai zo. Saboda haka mu duk wanda ke tare da mu, da wanda ke gidan damben jihar Kano, da wanda ke Katsina, da wanda ke Sokoto, duka in lokacin taimakawa yayi za mu taimaka mai. Saboda haka shi yasa muka ga ya kamata a yi wannan abu a wannan lokaci. Sannan mun gayyaci 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, duk masoya Ramadan Garba Ramadan, kuma masoya kallon damben gargajiya na faɗin Najeriya gaba ɗaya, muna gayyatar su tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi za ku fara ganin yadda gidan zai canza. Wanda tun a yanzu 'yan damben gurmaɗa jiya mota guda sun sauka, Kudawa sun sauka, Jamus sun sauka, wanda za su ci gaba da zuwa wannan gida in masha Allah za a yi wannan taro a wannan sati.
Ɓamɓarewa, kafin mu ƙara zagayowa kanka, san mun wa masu kallo alƙawari cewa za mu lalibi Ramadan Uban Faɗa a daidai hanyarsa ta shigowa nan Nasarawa wajen shirya masa wannan ajo, inda aka shirya masa wannan ajo za mu lalibi Ramadan. A Ramadan, barkanka da wannan lokaci.
Barkan ka dai, Aliyu.
To muna tare da kai kuma muna kai tsaye muna watsa shirye-shirye na abubuwan da ya shafi wasan dambe da kuma ajanka da za a gabatar ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Da farko zan so ka gabatar da kanka ga masu kallo da kuma masoyanka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani na ku uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. Kaftin ministan tsaro, ko sun iya ware sun yadda.
Haka.
To ina musu ya fatan alkai da kyan zato, maza da mata, na gida da na waje, yara da manya. Ina musu fatan alkai da kyan zato.
Ramadan.
Al'umman maza da mata. Al'umman musulmai maza da mata, a yau tururuwa gidan Idris Ɓamɓarewa gagarumin ajan uban faɗa.
Ramadan, a gurguje, an sa maka wannan ajo. Da farko dai an gabatar maka da ajo a Ga wannan gari Gwagwalada aka yi maka a Kano, kuma sannan aka zo aka yi maka a Gawan Bature. To gashi kuma sannan gashi an sa maka shi wannan lokaci, an sa maka shi a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Uban faɗa, daidai wannan lokaci me ka fi buƙata ga 'yan kallo ne kai da kuma masoyanka gaba ɗaya?
To ina yi wa masoya na fata na gari ta to su mun addu'a yadda za a yi taron nan lafiya, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Kuma wannan aure zan yi, Allah ya sa a yi biki lafiya a tashi lafiya. Ina gayyata al'ummar maza maza da mata, yare da manya, na gida da na waje. Yan dambe kudu da arewa gurin waɗa.
Haka ne.
Ina gayyata kowa da kowa.
Uban faɗa, wannan ajo naka, na san kana da masoya 'yan dambe ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Su wa kake sa tsammanin zuwan su wannan gagarumin ajo naka domin fafata yaƙin hannu?
To, wannan gagarumin ajo ne yan Allah da kowa da yan damben Allah da kowa zai kowane ɗan damben Najeriya an Allah da ɗan wanda ake su duniya an Allah da za a gani. A gidan Idris Ɓamɓarewa a ranar Lahadi insha Allah.
Haka ne.
Su Jiniyo, su Bahagon Ramadan, su ayan Allah da kowa za a gani shi. Insha Allah.
Ramadan.
Ina gayyata 'yan dambe kudu da arewa wanda ba sa kusa na nesa. Ina miƙa gayyata ta. Ina gayyata kudu da arewa, 'yan dambe kudu da arewa gurin mata.
Haka ne.
Ina miƙa gayyata ta na nesa in sun ji su matsu.
To Ramadan, me za ka gaya wa akwai masoyanka daga Maiduguri wanda suke zama Area 1 da AYA, kamar su Alhaji Kabiru daga zo, masoyanka ne wanda suka ce suna muradi da wannan ajo, wanda su ne suka ma nemi ya za a yi a sa maka wannan ajo, da kuma shi mai girma Alhaji Zirmi, shugaban jamawa na faɗin duniya ma gaba ɗaya, wanda dattijo ne wanda yake taimakawa 'yan damben Jamus, wanda shi ne ya ba da gudumawan cewa a maka wannan ajo ɗin, ya ɗauki ɗawainiyan komai da komai da za a yi a wannan ajo ɗin. Me wani godiya za ka mishi kafin a ce wani abu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da kuma ba abin da zan ce wa baba Alhaji Zurmi. Gaskiya ba mu Alhaji Zurmi ya zama uban mu, mu uban mu ne ko ba haka ba ne ba? Mu ɗauki tamkar uba ne a gare mu ko ba haka ba ne ba? Mu Alhaji Zurmi baban mu ne, da abin da ya ce mu yi za mu yi, da abin da ya ce mu bari za mu bari. Kuma muna yin fatan alkhairi channel kamar yadda yake taimaka mana muke jin daɗi, shi ma Allah Ubangiji ya taimake shi ji daɗi a cikin rayuwar shi.
Haka ne.
Ina mai fatan alkhairi kan to mutanen Area 1, mutanen Maiduguri, yan Borno, yan Maiduguri, duk ina musu fatan alkhairi channel duk ina miƙa gaida ta mutanen Area 1 da mutanen duk ina miƙa duk mutanen Gwagwalada, duk ina miƙa gaida ta.
Haka ne. To Ramadan, a gurguje, na san mutane za su so su ji wanne wasa ka fi sha'awa kaga an haɗa a wannan ranar ajo naka, ko da guda ɗaya zuwa biyu.
Wai ni dan man da nake so in ga an haɗa?
A gaban ka ba? Eh.
To ni Aliyu Muhammad wata dan mace ban gani ba, Allah na tuba.
Ai dambe an riga an haɗa, ko dambe arma kawai aka yi shagon kama ya biya mutane.
Ko dan ban arman aka yi.
Yawwa.
An tashi.
Balantana duk balantana akwai miyagu wanda akwai wani bawan
Akwai jiniyo, akwai bahago, akwai kaddara, duk za su zo.
Akwai bawan Allah ma da ya ce a ranar autar dan Bunza, ya sa wa autar dan Bunza zai yi dambe, duka za su yi dambe ranar.
Suna maraba.
Eh, kowa yana nan.
To, Ramadan, ga irin su ayi kullun, irin su Alhassan.
A yi kullum tiran Laraba za a ganta a marabayan ya. Don ni shekaran jiya ma a yi kullum ya kira ni a waya ya ce mun yaushe zan tafi maraba, na ce mai su gaba. Zan tafi, don shi ya nuna min ma tiran Laraba za su da shi da garkuwar Goje da garin Bagon Nasarawa. Dan tiran Laraba za a gan su in Allah da Abuja.
Gobe kenan.
Eh, goben Allah.
To uban faɗa, muna godiya, kuma Allah ya sa wannan taro lafiya a yi shi lafiya a tashi lafiya.
Amin Allah.
To masu kallo, uban faɗa kenan kuka ji muka tattauna da shi a wannan shirye-shirye na ajansa wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa masa. Idris Ɓamɓarewa, a gurguje, duba da lokaci kan mu cinye lokacin. Me kiranka ga al'umma gaba ɗaya?
To kira na ga al'umma gaba ɗaya, a masoya kallon damben gargajiya, ku yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi Ajo ne na uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. Masoya kuma duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau, saboda wasa ne wanda an shirya shi don a taimaka mishi, saboda yaro ne wanda ke da da'a da biyayya, wanda kuma mutum ba dole ba ne kawai ko sai yana nan za mu shirya mai ajo. A'a, duk inda ya kamata mu yi, dama 'yan damben nan kannen mu ne, 'ya'yanmu ne, ya kamata mu ba su gudumawa, mu tallafa musu don su zamanto wani abu, wanda kuma alhamdulillahi kungiyoyi suna iya wannan ƙoƙari. Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya taimake mu, Allah sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Masoya kallon damben gargajiya sai kun zo, jama'ar Diye Diye, Gwagwalada, Abuja, birnin tarayya, jihar Nasarawa, Neja, Kaduna, duk jama'ar mu ne mutanen Kaduna. Eh.
To masu kallo, Kamar yadda kuka ji, ajin nan Allah da za a yi shi ranar Ladi kuma a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa.
kowa da kowa muna gayyatar shi.
Kamar yadda kuka ji dai, shi uban faɗa ya faɗa da kansa cewa tun gobe ma su a yi kullun su Alasan su Junior Ramadan, su Bahagon Ramadan ɗin duk za su shigo. Ga kuma gurmaɗa masu damun already sun riga sun shigo, gurmaɗoɗin nan sun riga sun shigo ma tun yanzu. Don haka masu kallo, za mu iya cewa wannan taro Allah ya sa a yi shi lafiya. Za mu kawo muku wasan kuma kai tsaye wanda za a fafata a ranar insha Allah rabbi. Muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mun gode.
Bi salam.